Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkamu da sake sauraro ku a cikin wancan time albarka mai suna Ibrahim Daily Tech tare da naku Ibrahim Salisu. A yau kuma mun zo da wani sabon albashi wanda na san cewa zai matuƙa burge duk wanda yake ma'abocin wannan channel ta mai albarka. Wannan abu shine yadda zaka samu admission, ko kuma in ce yadda zaka samu scholarship a ƙasar waje, wata kan ƙasar Turkiya, dan jami'o'i da dama har zuwa kuma a kyauta. Abin mamaki anan shine zaka samu ka je kai karatu kyauta, sannan kuma kuɗin jirgi ma kyauta, kuɗin hostel ɗin da zaka zauna kyauta, kai komai da komai kyauta ne kawai. Dan uwa, wannan dama ce wacce take tana da muhimmanci ka tsaya ka ga wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, sannan kuma ka san yadda zaka iya cike wannan admission. Sannan in ma baka iya cikewa ka ba wani, kai tsaye yanzu nuna ma yadda zaka iya step by step har zuwa ƙarshe yadda zaka cike wannan admission cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mun sani cewa akwai ƙasashe da dama da suke ba da admission da dama, a ciki har da Turkiya. Turkiya tana ɗaya da cikin irin na ɗaya ko na biyu a cikin wanda suke ba da wannan admission. Saboda haka kai tsaye idan wani farkon zuwan ka wannan channel, taimaka ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Haka ne zai baka damar ka ganin bidiyoyi na irin wannan na scholarship da sauransu da kuma irin abubuwan technology. Kai tsaye ba tare da cika ka surutu ba, na san zaka iya tambaya ta kace, to shin wa zai biya ka kuɗin jirgi ka je ƙasar Turkiya? A'a, kuɗin Turkiya, ƙasar university ɗin da suka ɗauke ka suka baka admission, su za su baka kuɗin jirgin da za a kai ka har zuwa ƙasar, sannan kuma idan ka gama karatu su za su biya ma ka dawo zuwa ƙasar ka. Na san abin ya ma daɗi. Sannan kuma za ka iya cewa, to ya ake cikewa? Biyo ni cikin bidiyon, zan nuna ma duk inda ake cikewa har zuwa ƙarshe, ɗan uwa. Dan uwa, da farko za ka kunna wayarka kamar haka. Idan ka kunna ta, za ka shiga irin browser da yake amfani da ita ko kuma Google ɗin da yake amfani da shi. Yanzu dai ina amfani da Google Chrome, saboda haka kai ma za ka amfani da abin da yake amfani da shi wajen shiga cikin Opera ka. Saboda haka ni yanzu zan shiga cikin Google Chrome ɗina. Ok, Google Chrome ɗina da zarar ya buɗe, kai ma da zarar naka ya buɗe, za ka kalli abin da zan rubuta. Abin da zan rubuta a nan shine zan danna wajen da yake searching, in danna abin da na rubuta haka HTTPS, ok, sai in shiga nan, sai in danna wannan abun nan, double abun nan ɗin nan. Na danna, sai in sa slash slash guda biyu, double slash, sannan sai in ƙara rubuta, sai in sa www dot dot, kallahu, sai Turkiya Bursari, ok, Burslari bur na sa bir, burslari dot government gov ta abbreviation dot tr dot, ok, sai in sa slash a ƙarshe, in sa slash, sai in yi searching kamar haka. Kai ma haka za ka yi in kai searching. Idan kai searching, kai tsaye zai nuno ma kan website ɗinka. Yanzu haka, yanzu gashi zai nuna min kan website ɗin, kai tsaye zai buɗe min fuskar ta. Yanzu idan ya buɗe min, zan shiga in je in abubuwan da yanzu ya buɗe wannan fuskar. Kai ma in ka buɗe haka zai nuna maka wannan fuskar. Saboda haka kai tsaye yanzu zan shiga nan wajen, ga wasu 'yan layuka nan, 'yan dogaye kaɗan nan guda uku a nan gefe, gefen hagu kenan ko gefen dama a wajen kasance. Yanzu idan dan nan ɓangaren zan ga zaɓuɓɓuka nan: about us, prospective students, current students, alumni da media da apply and login waye. Sai in shiga wannan na da ƙarshen nan, na biyun ƙarshen nan, shi aka sa apply and login, apply/login. Saboda haka idan na shiga kai tsaye yanzu zai buɗe min. Idan ya buɗe min, idan ka yi rijista kai tsaye za ka yi login. Idan kuma baka taɓa yin rijista ba, yanzu za ka yi rijista. Yanzu ni farko ne zan yi rijista. Yanzu ina so in yi rijista, ina muku yadda ake. Kai tsaye zan shiga nan wajen da aka sa rijista in shiga. Yanzu na rijista zai kawo min wannan fuskar kamar haka. Idan ya kawo min wannan kan fuskar nan, yanzu farko zai ce in sa sunana da sunan mahaifina da sunan kakana. Idan baka da middle name, kawai ka sa sunanka da sunan mahaifinka. Idan kuma akwai middle name, sai ka sa middle name. Idan kuma ba middle name, kawai ka tsallake shi, ka sa sunanka da sunan mahaifinka in kana amfani da suna biyu. Idan kuma suna uku kake amfani da shi, ka sa sunan kakanka a tsakiya. Shine ƙa'ida. Yanzu misali ni yanzu bari in sa Ibrahim, Ibrahim misali. Idan na sa, sai in shigo, sai in zo middle name, sai in sa Sani misali kamar haka. Idan na gama, sai in zo nan, sai in sa Salisu misali. Ok, idan na sa, zan dawo kan gender.
Ok, birthday waye waye na tsallake, zan sai in sa kan email ɗin da nake so, shine musamuhammadgaro@gmail.com misali. Sannan sai nan wajen da aka sa na a wajen gender haka, mace ne ko namiji, sai in sa male, namiji. Ok, sai in sa male kenan, shine namiji ne. Ok, sai kuma birthday. A ka'idar wannan abin nan shine idan mutum zai yi, idan masters za ka yi, ka tsaya ka saurari wannan jawabin nasu. Sai idan za ka yi karatun digiri ne farko, digiri ko diploma, suna son ɗan shekara wanda bai haura shekara 25, bai haura shekara 20 ba. Idan za ka yi masters ne, suna son ɗan shekara 25 zuwa 30. Idan kuma PhD ne, suna son ɗan shekara 30 zuwa 35, kai ya haura haka. Saboda haka sai ka tsaya ka tsara iyakar abin da shekarun da kar su haura wannan shekarun. Misali ni yanzu bari in zaɓi nan da a farko sun nuna min gashi nan daga 2019 zuwa 2030. Ok, idan na ƙara danna nan back, za su nuna min daga 29 zuwa 2020. Ok, daga nan kuma za su nuna min 1999 waye zuwa. To nan zan zaɓi irin shekarun da nake so in sa. Misali yanzu, misali in na zaɓa yanzu nan gashi zuwa 2000, yanzu zan zaɓi irin shekarar da nake so in sa. Yanzu misali in sa 1998 misali, tunda ba a so a sa shekarun da yawa, sai in sa kamar February haka. Sai kuma in zaɓi kwanan wata, ranar da aka haife ni, sai in sa kamar misali bari in sa 4 ga wata. So saboda haka yanzu ya hau kan yadda ake so. Misali yanzu sai in zaɓi nationality, ƙasar da nake a ciki yanzu citizen, sai in zaɓi ƙasar da nake a ciki, ƙasar da aka haife ni, ba ƙasar da nake a ciki. Misali za ta yi wa na yi wata tafiyar ko kuma ina cikin wata ƙasar daban wacce ba ƙasar ta ba, amma da ƙasar ta ake so ne amfani a nan wajen. Shine a nan zan zaɓo ƙasa ta, kamar misali ga ta, zan zaɓo inda aka sa Najeriya. Idan na zaɓo inda aka sa Najeriya yanzu haka misali, ok, zan duba Najeriya, ga Najeriya. Idan na zaɓi Najeriya yanzu gashi ta hau kai, sai in duba nan email ɗin na ƙara sa shi again. Bayan na sa email ɗin na farko, zan ƙara sa email again. Misali yanzu zan ƙara sa musamuhammad@gmail.com. Yanzu sai in ƙara sa password. Wani password ne wanda ni kaɗai na san shi, kuma sannan bana so kowa ya sani. Yanzu misali yanzu zan iya sa password ɗin da nake ni kaɗai na sani. Misali shine nan haka, in sa 16 16 21. Ok, misali nan tunda gwadawa nake yi, sun ce suna so in sa strong password da waye waye, bari in sa kamar irin Musa, an sa kamar hash. Ok, kaga yanzu ya zama strong. Saboda haka nan zan ƙara rubuta shi again, in sa ƙara ɗauko shi. Misali in ƙara sa shi a nan. Saboda haka duk zan sa shi duk inda na ga dama. Misali nan ma in ƙara rubutawa. Ok, nan kuma zan sa question ɗin da yake ni kaɗai na santa, shine secret questions. Misali yanzu haka sai wani ya zo ya yi min hacking ɗin account ɗin, ko kuma wani ya zo ya yi abun nan. To saboda haka da zarar sun turo min na amsa wannan tambayar daidai, to kawai za su kai tsaye za su turo min zuwa za su buɗe min account ɗina, ko kuma da wannan amsar da na ba su ne zai sa su buɗe min account ɗina. Misali yanzu in sa what is my best subject, what is your, in tambaye kaina da kaina, in ba kaina amsa da kaina, best subject, best subject. Misali ina so abun ne ya ɗan zo da ɗan sauri. Okay, in sai in zo nan sai in ba da amsa in ce chemistry. Saboda haka da zarar an kawo min na amsa daidai, kawai za su buɗe min. Yanzu in ce "I'm not a robot", nan ƙasan in cike shi kamar haka kai ma za ka yi. Bayan sun bani good ɗin nan, nan ƙasa sai in karanta wannan karatun: "I have read and understood all warning above and clear why." Sai in sa approve. Idan zan approve, kai tsaye zan sai danna save. Idan na save, yanzu nan ƙasa zan ƙara danna approve. Idan na approve, zan danna save, ƙara danna save. Ok, Yanzu haka sun tura mun, sun ce mu sun tura mun abun nan, sako a cikin email ina. Yanzu a ce zan shiga cikin email ɗina duba, zan ga akwai saƙon da suka turo min yanzu. Misali, yanzu bari in koma baya in shiga cikin email ɗina. Idan na shiga cikin email ɗina, zan ga cewa lallai sun turo min sako kamar yadda suka faɗa. Yanzu zan shiga cikin Gmail yau yanzu haka gashi sun turo min da abun nan kai tsaye. Idan na shiga cikin yanzu zan ga gashi sun turo min da sako na Turkiya scholarship Bursari. Na shi direct. Idan na gansu haka, zan shiga cikin wannan link ɗin nan da suka nuna mu haka. Da na danna link ɗin, yanzu zai kawo ni kan fuskar abun ɗina. Yanzu haka na riga na login, ina da komai, na register, na yi komai. Yanzu haka za su nuna min wannan fuskar. A su nuna min wannan fuskar, zan shiga a wannan farko da aka sa ana saifa. In na shige shi kamar haka, da na shiga yanzu zan yi login da abun da na shigar kamar yanzu, kamar da can baya. Yanda na shigar, zai buɗe min wannan fuskar yanzu haka. Da ya buɗe min wannan fuskar yanzu, gashi nan a farko zai nuna min yana buƙatar irin personal information ɗina da sauransu, duk wani information da ya kamata in sa. Yanzu haka ina son caccanza da sauransu. Gashi haka, citizenship da waye waye. Yanzu wannan bin shine abin da ya danganci iyalina ko kuma abin da ya danganci danginmu. Misali shine haka, irin mahaifiyata tana raye ko mahaifina yana raye, ko kuma zancen in zaɓi wani abu, ina da aure ko ban da aure ko waye, duk nan zan cike wa'annan abubuwan. A nan za ka cike wannan abubuwan kai ma. Yanzu sai nan ɓangaren abin da ya shafi contact haka, irin abubuwan da ƙasar da yake da kuma birninka da postal code, number wayarka da sauransu, duk bayan na yi bayanin su ba, da lambar gidanku da kuma street ɗinku, layinku kenan. Sai nan kuma nan shine zaka sa takardunka, ainihin takardun da kai karatu. A nan shine a farko shine wannan middle school, shine junior secondary, na biyu kuma shine senior secondary ɗin da ka gama. Sannan kuma nan sai kamar irin kayi irin diploma haka, ko kuma kayi wata makaranta ta kamar irin certificate ko wani abun, shine nan zaka cike takardar da kai. Nan kuma idan zaka yi shine idan zaka yi degree, bachelor's degree, BSc. Nan kuma na biyun ƙarshe shine idan zaka yi masters, na ƙarshe kuma shine in zaka yi PhD zaka cike. Ok, nan shine zaka shiga da duk wani takardun naka, nan zaka shigar da su. Sai wannan mai ɗan alamar duniyan nan, shi kuma mai ɗan alamar duniyan nan shine ɓangaren yarenka. Ɓangaren yarenka, wani yare kake ji bayan yarenka na Hausa? Misali yanzu ina jin yaren Hausa, zaka cike yaren da kake ji, sannan kuma da irin yaren da kake ji, second language. Sannan kuma shin ka taɓa jin yaren Turkiya ko kana jin yaren Turkiya ko baka ji, sauransu, duk zaka cike wannan abubuwan. Sai wannan mai ɗan alamar jakan nan, shi kuma a nan wajen, shi kuma amfanin shi shine zaka cike shin ka gama, kana da experience akan wani aiki, ko kuma irin wani aiki na hannu, ko irin entrepreneurship, ko irin kana da wani certificate a kai. Shi nan zaka cike "Yes, I have completed I carried my YY." Nan zaka cike komai wanda yake ya danganci wannan abubuwan. Sannan sai idan ka bayan ka cike wa'annan, to sai nan wannan shi kuma na kusa da ƙarshen, academic session, shine irin yanayin kwalinka, karatunka da kuma yanayin duk wasu abubuwa na ɓangaren karatunka, a nan za ka cike su. Na qualification ɗinka, na takardunka, duk a nan za ka cike su. Nan za ka danna adding, ka danna irin yanayin kwalayen da kake so ka zuba a nan. Misali yanzu a ce ga exam name, makarantar, a sunan jarabawar da ka yi, da kuma lokacin da ka zana ta, da credit ɗinka, da ƙasarka, da proving document ɗinka, duk a nan za ka cike su. Saboda haka wannan shi yana da muhimmanci sosai ka cike su da wuri. Sannan da haka sai wannan kuma na gaban shine social a wannan ɓangaren award ɗin da ka taɓa samu na girmamawa ko na taɓa abun nan, ko ka taɓa zuwa wani waje ka yi taimako a institution ko a secondary ko a wani abun, ka je ka yi taimako, an baka wani certificate na girmamawa ko wani abu, a nan za ka cika certificate da ka taɓa cikewa. Ke bayan haka sai wannan alamar nan na nan mai kama da message ɗin nan, shine misali wasu ɗan tambayoyin da za su yi ma akan experience ɗinka na Turkiya, ko kuma ka taɓa samun, duk wannan zaka cike su yes da no ne kawai. Idan ka taɓa yin kaza, ka taɓa zuwa Turkiya, ko kuma ka taɓa samun scholarship a wata ƙasar wadda take ba a Turkiya ba, ko shin kana cikin Turkiya ne ko kana wajen Turkiya, ko kana gida ne ko kana rayuwa ina ne, duk wannan tambayoyin za su yi ma. Kai kuma sai ka zaɓi wanda yake yayi daidai da yanayin abinka, sai ka amsa kawai. Ok, nan kuma sai nan na ƙarshe shine my application. Bayan ka gama duk wannan wasu abubuwa naka, za su kawo ma duk wasu bayanai naka. Saboda haka idan akwai wani abun da yake abun nan, ko kuma za ka yi searching ɗin wani abun nan a scholarship, duk a nan za ka yi searching ɗinta, sannan kuma da sauransu. Ok, dan nan sannan kuma Nan za ka cike irin previous application da sauransu. Ok, saboda haka bayan ka gama, a duk lokacin da ka tashi shiga kawai direct da ka shiga cikin wannan abun direct duk za ka komai. A nan za ka yi editing, ka sa hotonka, ka sa irin hoton da yake so ya fito a kai. Sannan kuma ɓangaren aure, ko kana da aure ko baka da aure, za ka iya saita da duk wasu abubuwa, religion, belonging, waye, ethnicity a disability status. Misali in kana da ɗan cutar karaya ko ta makanta ko ta wata nakasa dai haka, duk a nan za ka ci ciki. Su saboda haka nan ne home ɗinsa, nan ne pejinsa, nan ne waje, duk wasu abubuwa da ka cike a nan za ka na ganin su, da duk wasu makarantu da suke ba da dama a nan za ka gani, da duk wasu 'yan tambayoyi da suka kamata ka rinka amsawa a nan za ka abun nan. To kuma sai in ya kasance kai baka jin yaren da suke bayarwa, to nan za ka zaɓi irin yarenka, irin yaren da yake, in kana da Larabci ne ko kana jin Faransa ko kana jin gasu wannan 'yan yarukan su ne za ka abun su za ka yi amfani. Saboda haka wannan abin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sannan kuma idan ka cike shi zaka, in Allah ya sa zaka samu, zaka iya samu. Sannan kai share ɗin wannan bidiyon, in kai share ɗinsa wataƙila ko da ka samu wani zai iya samu, kuma zaka samu lada, wataƙila ta sanadiyyar shi ya zama wani abu a rayuwa, ya taimaka wa wasu, kai ma ka samu lada. Ok, saboda haka bayan wannan hanya akwai wata hanya da ake bi, ita ma zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa. Shi kuma kamfani ne wanda idan ka tura mai, za ka tura takardunka da sauransu, to shi kamfanin ya san irin abin da ya kamata ya zaɓan ma, ya san irin makarantar da ya kamata ya baka, ko kuma irin takardunka, yanayin makarantar da ya kamata, ko kuma makarantar da suke neman irin wannan takardun. Saboda haka zai ma ƙoƙari kamfanin ya ga ya samu ma, ba shi ne zai baka admission ɗin na scholarship ba, amma yana dagewa sosai akan cewa ka samu wannan scholarship ɗin sosai. Saboda haka zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa idan wanda yake buƙata, amma shi ana biyan kuɗi gaskiya. Idan zaka biya kuɗi su ma registration, to za ka ba su takardunka, za ka kawo musu komai naka, su za su tsara ma, sannan kuma za su nema makaranta. Sannan akwai irin 'yan rubuce-rubucen da ake tsarawa haka na neman makaranta, application letter da waye, su duk za su tsara ma ba tare da ɓata lokaci. Sannan kuma su duk sun san wannan sirrikan na neman makarantu irin wannan ƙasashen waje. Saboda haka duka duka a nan nake kawo ƙarshen wannan bidiyon nawa. Sannan kar ka manta ka yi min share wannan bidiyon a cikin Facebook ɗinka, a cikin Twitter ɗinka, a cikin WhatsApp ɗinka, a cikin komai naka, saboda mutane da yawa su gani su amfana. Sannan kuma kar ka manta ka yi min like, wannan bidiyo zai ƙara yaɗuwa, mutane da yawa su gani. Na gode. A nan wajen irin wajen talent ne da sauransu. Da ƙarshe duka duka nake cewa assalamu alaikum.